أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan rana na ranar Talata wanda muke haɗuwa wannan masallaci na Sa'id bin Zaid da ke nan cikin garin Bauchi. Muna karatu a cikin wannan littafi na Lu'lu' wal Marjan fi ma tafaqa alaihi Shaykhan na Sheikh Al-Allama Muhammad Fuad Abdul Baqi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Kuma yau darasin mu zai zama darasi na 89. Yau kuma ya daidai da 30 ga watan Zulhajji, hijiran fiyayyen halitta na da shekara 1447. Ya yi daidai da 16 ga watan 6, miladiya 2026. Zai zama ɗaya ne gobe, gobe zai zama 1 ga watan Almuharram, wanda zai zama shiga na sabon shekara na musulunci da za a shiga in Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Za mu tashi kan babi da mala ya ce babu istihbabi tahsin as-saut bil qira'a bil Qur'an. Babi da an so mutum yayi karatu in zai karanta Qur'ani, yayi karatu mai kyau, ya kyautata muryarsa, ya rera alqur'ani, ya zama inda za a ji daɗin abin da yake karantawa. Kar ya zo yana karanta alqur'ani a ji kaman ba Qur'ani yake karantawa ba. Ana so a ji kawai in mutum na karantawa a ji nutsuwa da kwanciyar hankali a cikin abin da ake karantawa. Ka kyautata in kana magana ne ma wani, to ka kyautata muryarka, ya zama muryarka wajen karatun ka yi shi mai kyau dan al'umma su ji daɗin abin da kake karantawa. Wannan ba zai zama riya a cikin abin da yake na sabon Allah. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala annahu kana yaqra'u, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: لن يؤذن الله لشيء ما أذن للنبي صلى الله عليه وسلم أن يتغنى بالقرآن يريد بجهار به. Wannan hadisi na Abu Huraira, yaddan Allah su tabbata a gare shi, yake cewa lallai manzon Allah ya kasance ya ce ba wani abin da aka masa umarni, ai ba wani abin da aka ce in za a ji aka masa umarnin ya karanta, ya yi karatun, ya kyautata sautinsa, ya rera shi rerawa kamar Alƙur'ani, babu kamansa. Saboda ka ba yi izini wa manzo Allah in zai yi magana ya yi magana da sanyi sanyi ba, amma in zai karanta Qur'ani fa ya karanta da murya mai daɗi wanda za a ji daɗin abin da yake karantawa, a ji sautin cewa me wannan abu ne da ake karantawa maganan Ubangiji ne, kuma abu ne da za a ji nutsuwa da kwanciyar hankali. Duk duniya ba abin da zaka zanna kana jin sa yau ka ji gobe ka ji baka gaji da ji ba sai Qur'ani. Duk wani labari da za a baka, ko drama ne ko fim ne, in ka maimaita so biyar sai ka ji ka gaji da shi. Amma yanzu Suratul Fatiha baka san adadin yawan maimaita shi da kai ba. Inda za a sama malamai 100 kowa zai karanta ma Suratul Fatiha, ba za ka ce ka gaji da jin abu ba. So shi Qur'ani haka yake. Qur'ani abu ne da zaka ji shi yana da nutsuwa, zaka ji nutsuwa da kwanciyar hankali a wajen karanta shi. To shi yasa ana so a karanta shi da murya mai daɗi da kyakkyawan murya, ba za ka zo karanta shi inda ka ga dama ba, inda kake ganin yayi ma da sauransu ba. Ana so ka karanta shi ne da daɗin murya. Wa Nabi Musa radiyallahu anhu qala an annabi sallallahu alaihi wasallam qala: ya Aba Musa, laqad utita madhamiran min madhamir ali Dawud. Abu Musa al-Ash'ari, Abdullah bin Qais al-Ash'ari, yadda Allah su tabbata gare shi, yake cewa manzon Allah burka su tabbata gare shi ya ce masa: ya kai Abu Musa al-Ash'ari, kaga da kiran ya'un ne da girmamawa, ya ce masa lallai kai ɗin nan an baka sauti, murya mai daɗi, kamar inda mai Annabi Dawud Allah ya bashi murya mai daɗi. Annabi Dawud Allah ya bashi murya mai daɗi da iya murya. To kamar yadda ake hura sharewa wanda yake jin daɗin kiɗa da sauransu, to haka manzo Allah ya misalta ne saboda inda zaka ji daɗin muryan a karanta ya ji daɗi sosai da nutsuwa, shine ake buƙatar Alƙur'ani. Ba a so a karanta shi ba da daɗi da kyakkyawan murya ba.
Kuma manzo Allah ya tabbata, manzo Allah yake cewa in ya zo wajen masu karatuttuka na sallah ko da daddare ana karatu wajen halka na karatu, ya ce yakan gane halkan kabilan su Abu Musa al-Ash'ari, yakan gane wayannan su ne, wayannan kuma ba su ba. Wata rana manzo Allah na yawo a cikin garin Madina cikin dare, yana zazzagayawa ya ji waye yake sallah cikin dare, waye baya sallah. Ya wuce gidan Abubakar, sai ji Abubakar na karatu, amma karatun yayi ƙasa. Da ya wuce gidan Umar kuma sai ji muryar yayi yawa, muryar ya daga har makwabta kowa na ji. Da aka waye gari sai ce, kai Umar, kai Abubakar, muryar ka yayi ƙasa, kaɗan ƙara kaɗan. Kai kuma Umar naka ta yi yawa, kaɗan rage kaɗan. Sai gaya masa wannan magana. Da ya wuce gidan Abu Musa al-Ash'ari sai ya ce masa, sai manzo Allah ya daɗe yana sauraron shi, shine ya ce masa, lalle kai ɗin nan an baka sauti kamar irin sautin mutanen Annabi Dawud. Yace ai manzon Allah, inda na san ma kana sauraro na kana ji, da na rera ma rerawa sosai ne. Haka ya faɗa manzon Allah. To wannan na daga cikin gwada ma cewa me ba haramun ba ne a karanta Qur'ani da daɗin murya dan a ji nutsuwa da kwanciyar hankali a ciki. Yanzu in an samu wanda yake jan sallah kuma kana jin daɗin muryan irinsa, in yana jan sallah komin daɗewa ba za ka ji an daɗe a sallar ba, sai ka ji kawai sallar ma haka kamar ta yi gaggawa. Amma in ka samu wanda baka jin daɗin muryar san ko shafi ɗaya ya karanta ka ci kai wane yana daɗewa a sallah. Abin da za a faɗa ke so yana ana so a karanta da daɗin murya don mutane su ji nutsuwa su gane wannan maganganun Allah ake karantawa, ba wai maganan wani daban ba. Malace babun zikir qira'atin nabi sallama suratul Fath yawm al-fath Makka. Babi da zai ambato manzon Allah karanta suratul Fath da yayi ranan da aka ci yaƙin garin Makka, aka buɗe garin Makka. Manzon Allah kamun a buɗe garin Makka yayi mafarki. Yayi mafarki ya gan shi ya shiga garin Makka har yayi aikin, yayi umara, yayi aikin haji. Ya ga wannan. Har ma wasu sun yi aski, su wasu kuma sun yi sai ya gani. Allah ya ce masa me? Sai Allah ya saukar masa da sura kuma me? La tadkhulunna al-masjid al-haram in sha Allah aminina muhallikina ru'usakum wa muqassirina la taqafu. Aka ga musu wannan. Sai manzo Allah ya ɗebo sahabbai suka taho za su shiga, za su je su yi umara. Da suka zo ya ka tare su. Aka ce ina ba za su yi umara a wannan shekara ba. Dole sai dai su dawo. Kuma dole suka dawo. Ba umara ba. Daga baya kuma sai Allah ya kawo fatuhu, aka yi fatuhu Makka. Sun zo za su shiga aka hana su. Amma ba su shiga ba, manzo Allah ya ce kowa ya aski ya yanka hadayansa a wajen, kuma aikin hajjinsa an karɓa, ai umaransa an karɓa. Eh, Hudaybiya. Manzo Allah ya ce yaya? Suka ce eh. To manzo Allah ya umarni ba ai ba, sai shiga gida ya ce ka mutane sun halaka, sun kusa su fada cikin fitina, na yi umarni ba ai ba. Sai matar shi ta ce me, ka fita kawai kai ka kira wanzami ya ma aski. Shikenan aiki ya wani. Manzo Allah da ya fito ko ya kira wanzami masa, shikenan kamun ka ce me kowa ya yi aski, shikenan magana ya kare, an tabbatar da cewa me wannan aikin an riga an gama shi, aiki ya tabbata. To manzo Allah ya karanta suratul Fath akan abun hawansa, yana tunawa falalar da ke ciki da kuma me darajar da aka samu. Wa an Abdullah ibn Mughaffal radiyallahu anhu qala رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الفتح يوم فتح مكة على ناقة وهو يقرأ سورة الفتح يرجع فقال لولا أن يجتمع الناس حوله رجعت كما رجعت. Wannan hadisi na Abdullahi bin Mughaffal, idan Allah su tabbata a gare shi, yake cewa manzo Allah burka su tabbata a gare shi ya ga manzon Allah ranar da aka yi fatahu Makka akan abun hawansa. Manzo Allah yana karanta suratul Fath yarju me manzo Allah yana karatu sai kana jin mai muryarsa yana bari. Shine me saboda wanda yake kan abun hawa in yana gargada, in yana magana zaka ji me ya kaji yana mai muryarsa na bari. To haka manzo Allah muryarsa na bari, to shine abin da yake yarju din, shine muryarsa tana bari akai. Yace da ba dan al'umma sun taru yanzu da abubuwa suka kewaye ni ba, ni ma da na karanta muku na muku inda manzo Allah yake yana kwatanta musu. Shi Abdullahi bin Mughaffal ke gaya musu wannan maganan lokacin da manzo Allah ba ina a duniya, yana so dan ya kwatanta musu ya gwada musu har ma ga inda manzo Allah yake. Yana daga cikin abin da malamai suke yi wani lokaci in an karantar da hadisi har sai me sai a yi inda manzon Allah yake. Akwai hadisi da manzo Allah ya karantar sai ya murmushi. Saboda haka sahabin da ya karanta shi ma ya murmushi, haka tabi'in da ya karanta ya murmushi, sai zama hadisin ya biyo duk wanda ya karanta shi sai ya yi murmushi. So dan a gwada ma ce manzo Allah ga inda yi, har manzo Allah ya yi murmushi kuma kowa ma yayi dariya ya murmushi da sauransu. Shi yasa ko abun hawa manzo Allah ya hau abun hawa, in yayi kabbara so uku, Sai ya ce subhanallazi sakkara lana hadha ma kunna lahu muqrinin. So ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in, Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kaseeran faghfir li. Sai manzo Allah ya yi murmushi bayan ya gama daidaito akan abu, sai ya murmushi ya dariya, shikenan sai ya ci gaba da tafiyarsa. Duka ana da buƙatuwa wani lokaci ka ɗabbaka. So dan ka samu ladan kai koyi da manzon Allah. Ko da aswaki ne ka ɗauka ka yi, in za ka yi, ka yi tunanin cewa me manzon Allah ne ya ce ai ka yi dan ka samu ladan wannan abu. In ka ɗauka kawai za ka yi ne dan me abu kawai dan ado, a'a, ka yi ne dan manzon Allah ma ya umarni ai. Manzon Allah ya ce da ba dan kare ya zama ku tsanani ba, da na sa kowane lokaci ku dinga yin alola in za ku yi sallah. Wani ruwaya manzo Allah ya ce kai, inda ba dan wani abu ba, da na sa ku cewa kowane lokaci in za ku yi sallah sai kun yi aswaki. Haka manzo Allah ya faɗa. Lokacin da cikin matan manzon Allah Umar, Abdullahi dan Umar da ya je wajen Hafsa da ta Asma'u ko Hafsa, na manta wacce ce cikin matan manzon Allah, da ta karanta masa wannan magana, manzo Allah ya umarni ya dinga alula kowane lokaci. Daga nan Abdullahi dan Umar kowane sallah sai ya alula. Daga baya kowane sallah in ya zo sai ya yi mata alula, sai ya yi alula. Ko da yana da alula zai sake alula, saboda zan ya samu falalan faɗin manzon Allah da ya yi da umarni da ya yi da sauransu. Malai ce babun nuzul sakinata liqira'ati alquran, babi da za mu ji nutsuwa yakan sauka in ana karanta alqur'ani. An kan samu nutsuwa da kwanciyar hankali in ana karanta alqur'ani. Kuma wannan abu ne tabbatacce, kowa ya riga ya gani shi, yana ganin sa a fili in ana yi da sauransu. Wa an Bara'u bin Azib radiyallahu anhu qala qara'a suratul Kahfi wa fi ad-dari dabbatan faja'alat tanfiru fasallama fa idza dibabatu aw sahabun ghashiyat فذكر النبي صلى الله عليه وسلم فقال اقرأ فلان فإنها سكينة نزلت للقرآن تنزل للقرآن. Wannan yana daga cikin abin da Bara bin Azib, yadda Allah su tabbata gare shi, yake ya karantar, yake cewa manzo Allah burka su tabbata gare shi yana faɗa manzo Allah wani lokaci yana gida ne yake karatun Alqur'ani, yana karanta suratul Kahfi a gidan shi, yana karantawa kuma ya ɗaure dabbansa a gida, sai tana ta kai kawo dabban, shi kuma yana cike yana karatun Qur'ani. To wannan abin sai ya ji dan damuwa, sai ya fito, faja'ala tanfiru, yana jin me tana ta jijjiga, katta me katta rushi ta katta kubuce ta fita ta fita tafi wani waje. Saboda haka sai ya sallama, fa sallama, sai ya sallama ko ya fito, fa idza dibabun aw sahabun ghashiyatha, sai ce sai ga wani duhu haka ko kuma wani gajimare ya rufe kawai mai sama kawai, shikenan sai ya tafi. Sai da zo bar gani, fa zakara annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga manzo Allah, sai manzo Allah ya ce masa iqra fulan, wani ka je ka karanta Qur'ani, ka ci gaba da karantawa, ka ci gaba da karatun ka inda kake yi, fa innaha sakinatun nazalat lil Qur'an, lallai nutsuwa ne ya sauko daga sama, musamman Allah ya saukar da mala'ikun rahama. Za mu ji a gaba abin da ke tafiya ne dan a saukar da suka sauko saboda jin daɗin wannan karatun da yake na Qur'ani da sauransu. Tanzilul Qur'ani, saboda suna jin Qur'ani. Ai manzo Allah ya karanta Qur'ani a wani waje, aljanu suka zo suka musulunta sanadiyan wannan. Wa israfna ilayka nafaran min aljinn yastami'una alquran, qul uhiya ilayya nafarun min aljinn yastami'una alquran. Kaga duka wannan me ke gwadawa? Sun ji Qur'ani kuma sun saurara. Akwai a cikin su musulmai, akwai me wanda ba musulmai ba. Haka manzo, haka Allah subhanahu wataala ya faɗa. Akwai musulmai, akwai wanda ba musulmai ba. Kuma da Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, me ake nufi? Mutum aljanna mutane. Saboda ai farkon sura ta yi magana akan me? Akan mutane da aljanu ne duka. Kaga me? Ar-rahmanu allama al-qur'an khalaqal insan allamahu bayan ash-shamsu wal qamaru bi husban. Kaga bibbiyu aka dinga faɗa, bibbiyu aka faɗa. To ai nan din ma da aka faɗi biyun ana nufin cewa aljanne da mutane bibbiyu. Ai Allah har ya ce ya ma'asharal jinni wal insi a cikin sura, in istata'tum an tanfudu la tanfuduna illa bi sultan. Kaga me Allah ya ce? Fa bi ayyi ala'i rabbikuma. Shi yasa manzo Allah ya ce me? Ai ƴan uwanku aljanu sun fi ku. Suka ce me? Suka ce ai su ya Allah ba za mu kareta komi naka ba, muna yi sami ana mun yi da'a mun ji. Sai sahabbai su ma suka faɗi wannan magana. Duk wannan na gwada ma cewa me? Shi Qur'ani ana karanta shi ana samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Wannan na tabbatar da cewa me? Sautin da yayi sallama ya mai da al'amura zuwa ga Allah, kuma ya yarda da hikiman Ubangiji. Shine me manzo Allah yana cewa me? Ka ci gaba da karantawa, Kuma ka dinga rera shi da rerawa mai nutsu, mai da kyakkyawan murya. Mala'iku za su dinga sauka kuma za su dinga jin ƙira'an kan nan da kake, sanadiyansa ne zai sa ka samu nutsuwa da kuma rahama da mala'iku su zama suna tare da kai. Malai cewa an Usaid bin Hudayr qala bainama huwa yaqra'u min al-layli suratan Baqara wa farsuhu marbutun indahu iz ja'at fars فسكتت، فقرأ فجعل فرس فسكت، فسكتت فرس، ثم قرأ فجلس، فجعلت الفرس فانصرف، وكان ابنه يحيى قريبا منه فشق فأفشقه أن تصيبه. فلما اشتبهرت رفعت رأسي إلى السماء حتى ما يراها. فلما أصبح حدثت النبي صلى الله عليه وسلم فقال: اقرأ يا ابن هدير، اقرأ يا ابن هدير. فقال: فاشفق يا رسول الله. قال: إني أن تطيع يحيى، وكان منه قريبا. فرفعت رأسي فانصرفت إليه، فرفع رأسي إلي إلى السماء فإذا مثل الظلمات فيها أمثال المصابيح، فخرجت حتى لا أراه. فقال: وتدرون ما ذاك؟ قال: لا. قال: تلك الملائكة دنوا لصوتك، ولو قرأت لأصبحت ينظرون الناس إليها لا توارون منه. Wannan hadisi na Usaid ibn Hudayr, idan Allah su tabbata gare shi, yake cewa wata rana yana karatun Suratul Baqara a gidan shi, yana karantawa cikin sallan dare da yake, yana cikin karantawa, yana karatu, yana karatu, to sai ya zama dokinsa da ya daure ya zama yana ta jijjiga, ya ji dokin yana ƙoƙarin me ya tsinke a wajen abin da ya daure shi. To dokin yana ta haniniya, yana ƙoƙarin me ya tsinke da sauransu. Sannan abin da ke tafiya yana daure wa inda hu jalatan, yana zanne a wannan wajen, dokin yana ta jijjiga, sai ya shiru ya bar karatu, sai dokin kuma ya bar, sai dokin ya bar motsi, sai ji ya bar motsi, sai ya ci gaba da karatu, sai kuma dokin ya ci gaba da me jijjigawa da sauransu, abin hawan shi. Wa sakatat farsuma qara'a, dokin ya sake tsayawa, ya sake ci gaba da karatu, shi ma ya sake yi. Fansarafa wa kana ibnuhu Yahya qariban minhu. Abin da ya ji tsoro, akwai ɗansa da ya shimfiɗa a gefen abin, gefen dabban ya ajiye shi, to yana tsoron kar dabban ya tsinke ya taka wannan yaro. To wannan shi yasa ya bar karatu. Sai ya bar karatu saboda yana tsoron cewan ya ɗansa Yahaya yana tare, yana kusa da shi. Fashfaqa an tusibahu, ya ce na ji tsoro, na ji na tausaya masa, na ji na tausaya masa wajen me kar wannan dabban ya tsinke ya taka shi. Yace sai na ji wannan. Falamma ijtara, lokacin da mame na riga na yi sallama na fito, rafa'a ra'asi ila sama, ya ce sai na daga kaina na kalli sama, hatta ma yaraha, ya ce har ma ba na ganin hasken saman kwata-kwata. Yace sai na gani. Bayan haka falamma asbahtu haddathat annabi sallama, lokacin da na wayi gari kuma sai na ce manzo Allah ga abin da na gani jiya fa, na ga na yi karatu kuma na ga kaza, na ga kaza, na ga kaza, ga abin da na gani. Manzo Allah ya ce in tuti a Yahaya, ya ce na ji tsoron kar a ce abin me wani abu ya faru da shi ɗana ɗin nan Yahaya, kar a samu ƙalubale, kar kuma me abin da yake ganin me zai samu ƙalubalen da yake ciki, kar yaron a taka shi da sauransu. Sai manzo Allah ya ce iqra, ai mun tsallake ba. Falamma asbaha qala iqra ya ibn Hudayr, sai manzo Allah ya ce ka karanta ya kai dan gidan Hudayr, Usaid bin Hudayr, ka karanta Qur'ani. Ya ƙara gaya mun sam so biyu. Fashfaqatu ya Rasulullah, sai manzo Allah ya ce manzo Allah ni ɗin nan na ji tausayi ne, na tuna cewa kar yaro na wannan dabban ya tsinke ya same shi ya taka shi. Wa kana minhu qariban, yana kusa da shi. Sai ce farafa'tu ra'asi, sai na daga kaina na kalli sama, fansaraftu ilaihi, sai na juya na koma na kalle shi. Fa ya ce sai ya gani farafa'tu ra'asi ila sama fa idha mislu, sai ya ce da na daga kaina na kalli sama kuma me fa idha mislu dhulumati fiha, sai na ga duhu yana tare ya tafi fiha amsalil masabih, kaman a ce wannan hasken, ai kaga yanzu duka cikin nan hasken nan da bambanci da sauransu. To ya ce sai na ga hasken kawai a sama haka yana tafiya, sai na ga haske ya tafi zuwa sama ko ya tafi hatta la yarahu, sai hatta wani zuwa ba na ganin shi, hasken ya tafi. Fa qala, manzo Allah ya ce masa wa tadruna ma zaka, shin ka san me ne abin da ya faru wannan, ka san me ka gani wannan abin da ka gani? Qala la, ya ce ba sani ba ya manzo Allah. Yace tilkal malaika, ya ce wannan mala'iku ne suka sauko, mala'iku ne suka sauko musamman danawu li sautika, saboda sautinka da kake karanta alqur'ani suka sauko. Kaga da manzo Allah ya ce me Mala'iku suna kewaye wajen masu karatun Qur'ani da masu karantarwa wannan. To kaga shi ya ga abun ma ƙarara gashi nan nafi. Mala'iku sun sauko, sun sauko ne, mala'iku suka sauko. Manzo Allah ce me? Walau qara'ata, inda ka ci gaba da karatu, la asbahatu yanzuruna an-nas ilayhi, da sun wayi gari mala'ikun nan me mutane suna ganin su. Da sun wayi gari suna ci gaba da sauraron ka, to da manzo Allah ya ce da mutane ma sun gansu, da mutane sun ga wannan mala'iku, da sun gansu. La tuwaruna minha, ai me, kar ka dinga rage karatun, kar ka dinga rage karatun, a ka dage ka ci gaba da rerawa. Kar ka ce ka rage ba ka rerawa, a ka rera mai daɗi sosai dan me? Dan muryarka. Saboda muryarsa da iya karatunsa da yayi yasa mala'ikun suka sauko. Haka wannan me ke gwadawa? Ana so in mutum zai karanta, ya karanta Qur'ani da daɗi. Manzo Allah wani hadisi ya zo ce me? Laysa minna man la yataghanna bil Qur'an, baya tare da mu wanda baya karanta Qur'ani da daɗin murya. Kada ce ma wai dan izala ne kuna da kakale, ba ruwanka. Kai ka bi manzo Allah. Sai yan izala suna da kakale, in za a yi karatun Qur'ani ma ya an wani maka murya an yi waya waya, ba ruwanka da shi. Kai dai kai karatun ka kawai. Kai dai tunda manzo Allah ya umarnin ayi, kai ƙoƙari ka yaki shedan. Yawa niyya kuma kai ƙoƙari ka yaki shedan a cikin abin da za ka yi. Shi yasa aka ce in naka mai fa idza qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim, sai ka nemi tsarin Allah da shedan, saboda mai shedan mummunan abu ne shi. Saboda shi zai so ka yi karatun ka tashi baka da ka tashi tutar babu, ko kuma ka tashi ma maimakon ka samu lada sai ka samu zunubi. Ka yi dan wani ya zuga ka ko dan ya yabe ka, to matsala ce. Shi yasa ai mun karanta hadisi bayan manzo Allah da ya ce wanda za su fara shiga wuta, mai karatu na Qur'ani, su za a fara buɗe wutar jahannama da su. Za a zo da shi ya ce ka iya? Eh, na iya Qur'ani. Ka yi dan waye? Ce ya Allah na yi dan kai ne. Allah ce ƙarya ne, ka yi dan a ce ka iya Qur'ani ne, wani makarancin Qur'ani ne kuma an fara wani gwani ne, wani ai ya wuce gwani ma, buna ne shi a Qur'ani, gangaren ne shi, buna ne. Ai an je buna magana ya kare, shine gaba. Shi gwani kansa yana gaban mai buna, yana gaban gwani. Ai har yanzu da dadde ne zaka ji an ce wani buna, amma zaka ji gwani daban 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 daban, amma ka ga buna a ce ma wannan buna ne, to sai ka sha mamaki a inda ake faɗa a ga an je. Saboda shi buna zai iya a cikin awanni kaɗan ya sauke Qur'ani, saboda inda ya iya shi, inda ake faɗa. Kuma wasu zaka sha mamaki, wani zai iya ini, in bunan ne da kake gani, zai iya ini bai ci komai ba, kawai karatun Qur'ani yake. Ni yanzu akwai wanda na san shi, abokinmu ne, gidansu ɗaya ma da Malam Idris, Allah ya ji kanshi. Shi ya ɗan samu matsala na ƙwaƙwalwa kaɗan, amma wallahi zai iya ini tun safe har dare na karatun Qur'ani bai ci wani abu, bai damu ya ci abinci ko wani abu. Kuma in yana Qur'anin dole ka ce ya iya. Allah ya masa baiwan ya iya Qur'ani. Zai zanna ya ini yana karatun Qur'ani, bai dame shi ba. Zai iya ma kwana, duk kwana 3 yana saukan Qur'ani, duk kwana 3 sai ya sauke Qur'ani. Zai zanna ya ta karatun kawai ba abin da yake. To irin wayannan akwai su wanda suke su za su yi ni suna dan cin abu kaɗan ne, ba da musu Qur'ani ne, saboda ya riga ya bi jikinsu. Ko wanda in yayi ini bai yi karatu ba, ba zai ji daɗi ba rayuwar shi. Shine malai ce babu fadlu hafizul Qur'an, babin da zai falala akan mahaddata alqur'ani. Su mahaddata Qur'ani suna da farala, suna da darajar su, saboda wani ni'ima ce da Ubangiji ya yi ma Allah ya baka Qur'ani ka iya shi. To ka yi ƙoƙari ka ba da haƙoƙi na Qur'ani, ka kula da shi, kuma ka yi ƙoƙari ya zama ka fa'idantu da Qur'anin, ya zama Qur'anin ya zama ceto ne akan ka ranar tashin kiyama, ba wai ya kai ka ya zai jefa ka wutar jahannama. Wa nabi Musa radiyallahu Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن كمثل الأترجة ريحه طيب وطعمه طيب، ومثل المؤمن الذي لا يقرأ القرآن كمثل التمر لا ريح لها ولا ريح لها ولا وطعمها هول، ومثل المنافقين الذين يقرؤون القرآن مثل ريحه ريح طيب وطعمه مر، ومثل المنافق الذي لا يقرأ القرآن كمثل الحنظلة ليس لها ريح وطعمها مر. Wannan hadisi na Abi Musa al-Ash'ari, Abdullahi bin Qais al-Ash'ari, dan Allah su tabbata gare shi, yake cewa manzo Allah buka su tabbata gare shi yana bugan misalin makaranta alqur'ani, ya ce misalin mumini a wanda yake karanta alqur'ani Kamar misalin uturujja ne. Uturujja, wasu malamai sun ce wani abinci ne mai daɗi a cikin wajen Larabawa, wasu ka ce a wani bishiya ce da take kama da lemo, amma kamar misali tanjirin za a ce ma. Kamar lemo tanjirin, ai kaga shi tanjirin bawansa yana da ƙanshin da mai lemo normal bai da shi. Bawansa yana da ƙanshi, ba za ka matsa shi haka ido ka je ya shiga ma ido ya ma yaji ba, kuma yana da daɗi a baki sosai. Ai kaga cikin lemo akwai wanda yake shi zaƙi, shi yana da daƙi yana da kuma daɗi. So abinda na duba, abinda suka iya da na duba ko da fassarar malamai da suka fassara da sauransu da kamus da sauransu, abinda suka ba shine kaman tanjirin yake, kaman lemo tanjirin shine uturujja. Uturujja shine kaman tanjirin, kaga shi yana da zaƙi yana da daɗi. Kuma yanzu ma na ga ba na babu shi sosai a gari, samun shi yana wahala. To ya ɗan yi nisa ma da za gan shi kaca kaca gashi na gari, saboda lemo ne bai da ƙarfin bawo zai da komi. To kaga manzo Allah ce me? Rihuha tayyibu, in ka ji kanshin sa ma na da daɗi, wa ta'amuha tayyibun, kuma me ɗanɗanon sa ma yana da daɗi. To wannan na gwada ma manzo Allah da ya tashi buga misali a wani waje na hadisin Abdullah dan Umar, sai ya buga misalin mumuni kaman bishiyan dibino, kaman bishiyan dibino ne. Kaga dibino mene zaka sare a jikinta baya amfani? Mene za a cire a jikinta baya amfani? Ai babu. Manzo Allah ne kuma ya ci, akwai abin da ake ce masa jummar a jikin dibino. Jummar shine in da a kashe bishiyan dibino, ai ana cire zuciyarta ne. In aka cire zuciyar dibinon, ai kaga za ta mutu. To wannan zuciyar dibinon in aka ciro shi, ana zuwa a dafa shi, sai a zo a ci. Eh, ana dafa shi a ci. To manzo Allah ne aka dafa masa wannan, aka kawo mishi ya ci, da ya gutsura ɗaya biyu, sai ce waye zai a cikin bishiya akwai wata bishiya mai kamar mumuni take, da ganyenta da bishiyan da komai jijjikinta mai kamar mumuni take. Sai sahabbai kowa ya shiru, ba wanda ya ce kala. Wani ya ce bishiyan kanya ne, wani ya ce bishiyan aduwa ne, wani ya ce bishiyan tsada ne, wani ya ce kaza, duk aka gama faɗa. Abdullahi dan Umar ya ce ina wajen ya zo min a zuciya na dabino ce, amma da naga Abubakar bai magana ba, Umar bai magana ba, sai ce sai na ji nauyi ban iya faɗa ba. Babin da ma Bukhari yayi cewa me babi da ke gwada cewa yaro ga masu shekaru kar ya magana a gaban su saboda ladabi da tarbiyya. Abdullahi dan Umar bayan manzo Allah ya faɗa da suka tashi za su tafi da Umar, sai yake gaya masa, ya ce ai ga su kaza da kaza, ya ce ai da ka faɗa da ya fi min a bani garken jajayen raƙuma. Ya faɗa masa wannan. So dai kowa yana son ɗansa ya gwaninta. To idan irin misalin haka manzo Allah ya buga misali, yace misalin mumuni kuma wanda baya karanta alqur'ani kamar salit tamr, kamar bishiyan dibino ne, amma ita bata da kanshi, ai kaga bata da kanshi, wa ta'amuha haulu, kuma tana da ɗanɗano mai ɗan daɗi a baki da sauransu. Wa mislul munafiq, misalin munafiki kuma alladhi yaqra'u alquran, wanda yake karanta qur'ani, misalur rih, kaman kanshi iska ne, rihuha tayyib, ai abin da yake karanta qur'ani mai daɗi ne, tana da ƙanshi, tana da daɗi, wa ta'amuha mur, amma ɗaci take da shi oba shi mai ɗanɗanonsa. Akwai wani abu da ake sai da shi mur ake ce masa, yana da ɗacin da ya wuce inda kake tunani. To ya fi wannan shi haka, kamar haka ɗacinsa yake. Kaga abin da yake karantawa abu ne mai ƙanshi. Yanzu turare, ai bishiyar da tafi kowanne ƙanshi ita in ka ɗanɗana baki ɗaci take da shi, tana da ƙanshi sosai amma tana da ɗaci in ka ɗanɗana baki. To kamar haka za a buga ba misali da munafiki wanda yake karanta Qur'ani. Ai abin da yake kaga shi ƙanshin, ai ana jin ƙanshin, ana jin daɗi na turare, amma an ɗanɗana baki zai zannu, za a ji ƙanshinsa? Kaga babu. To irin amma ɗacin da za a ji zai ɗaga hankali. To munafiki in yana karanta Qur'ani haka yake, abin da yake karantawa da daɗi, abin da kuma yake me yake ji kuma me mummunan abu ne. Wa misalin munafiqi alladhi la yaqra'u alquran, misalin munafikin da kuma baya karanta Qur'ani kamar salul hanzala, kamar wani abu ne da yake me laysa laharihu, ibai da kanshi, wa ta'amuha mur, kuma ɗanɗanon sa yana da ɗaci. Bishiya ce ba ta da kanshi, ba ta da komai, amma me sai ɗaci kuma take da shi an ɗanɗana baki. To irin munafiki wanda baya karanta Qur'ani. Kun ga wannan na gwada ma cewa Qur'ani abu ne mai daɗi, abu ne da ake son shi, kuma ana so a dinga karanta shi a kowane lokaci da sauransu. Malai ce babu fadlul mahir bil qur'ani wallazi yatatatta'u fihi.
Babu da zai magana wanda ya iya Qur'ani, shi ya ƙware, Allah ya masa baiwa ya iya Qur'ani, da kuma wanda yake karanta Qur'anin amma da ƙyar da ƙyar, yana yi janin jaka suke da Qur'ani, yana ja shi ma na jansa, yana haɗa baƙin da ƙyar da ƙyar, amma dai zai iya yau da gobe yin haƙura. To irin Qur'ani wa huwa hafizun lahu ma'a safaratul kiram, wa misal alladhi yaqra'u wa huwa yata'addahu wa huwa alayhi shadidun falahu ajrani. Mala'iku ne can ƙololuwa yake, yana can sama, safaratun kiramin marara, yana can ƙololuwa ne, cikin ni'ima yake ciki. Amma wanda yake wa masalul ladhi yaqra'uha wa huwa yatahaddahu, wanda yake karanta da ƙyar da ƙyar suke jaye jaye kuma fa wa huwa alaihi shadid, yana masa nauyi, da ƙyar yake karanta Qur'ani. Manzo Allah ce falahu ajrani, yana da lada biyu, yana da ladan wahalansa, yana da kuma ladan dagewa dan ya koya, dan ya iya cire kansa cikin jahilci. Wannan lada biyu yake da shi. Kaga abu ne mai girma a ce in baka iya Qur'ani ba kar ka damu. Ya zo cikin tarihin wani magabaci, na manta sunan shi waye, ya kai shekara 80 da wani abu, ya ce shi ba zai mutu bai iya Qur'ani ba insha Allah. Ya koma makarantar Qur'ani, sai da ya haddace Qur'ani, ya zama makaranta Qur'anin da ana misali da su cikin rubuce-rubucen makaranta Qur'ani a duniya. Ba shekaru ba zai hana ka nemi karatu ba, tunda bai hana ka neman kuɗi ba. Shekaru bai hana ka neman kuɗi ba, to ba zai hana ka koyi karatu ba. Ka dage koya ne ka koyi addini aƙalla. Shi yasa lokacin Umar dole kowa ya koyi surori guda shida. Sai na Umar sai da ya sa doka, kowa ya iya surori guda shida. Eh, guda shida na Qur'ani. Dole kowa ya iya surori guda shida. Dole ne, wajibi ne, gwamnati ta sa doka. An buɗe makaranta, dole ka je ka iya. Sau da ka yi sallah da guda biyu asubahi, da ka yi sallah da guda biyu mangariba, da ka yi sallah da guda biyu isha'i, sauran sallolin da ake a ɓoye kuma daban. Haka Umar ya sa dole aka yi. Doka aka sa sai ka yi. Kuma Umar ba maganan wasa, in baka iya ba za ka bugu. Sai dole gwamnati ta sa kuma ta buɗe makaranta, shikenan sai a je a yi. Allah ya rufa mana asiri. Malai ce babu istihbabi qira'atul Qur'ani ala ahli al-fadli wal hadhiqi fihi wa in kana al-qari'u afdalu min al-muqri alayhi. Babi da zai magana an so wani wanda ya iya Qur'ani mai falala da yafi daraja da komi ya karanta Qur'ani ma wanda yake bai kai shi falala ba da komi, kuma koda wanda zai karantawan ya fi falala akan wanda za a karantawa. Yanzu ka je gaban malami da zai koya ma Qur'ani, ai ya fi ka falala tunda ya fi ka iya. To shi ya koya ma Qur'ani, ai kaga me falala ne, kai ka koya wajen shi. To wannan na gwada ma darajar da sauransu. Wa an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam li Ubay, inna Allah amarani an aqra alayka al-Qur'an, aqra alayka lam yakun alladhina kafaru. Qala wa sammani? Qala na'am. Fabaka. Allahu akbar. Anas dan Malik mai hidima manzo Allah yake cewa manzo Allah barka su tabbata a gare shi wata rana ya ce ma Ubay bin Ka'ab, Ubay bin Ka'ab cikin makaranta Qur'ani, wata rana manzo Allah yayi karatu a sallah ya bata. Bayan ya idare ce musu, shin babu su Ubay bin Ka'ab ba su nan? Yake magana akan su. Kaga cikin wanda suka iya Qur'ani lokacin manzo Allah na raye, Ubay bin Ka'ab na cikin su. Manzo Allah ya ce Allah ne ya umarce ni in karanta maka suratul Bayyina, wanda zai muka karanta yanzu a sallah raka'an farko na mangariba. Manzo Allah, Allah ne ya faɗa daga saman bakwai, ya turo da sunan Ubay bin Ka'ab, ya ce Allah, wani ruwa ya ce Allah ne ya faɗi sunana, da sunana ya faɗa, manzo ya faɗa sunana, manzo Allah ya ce eh, da sunanka. Ubay bin Ka'ab yayi kuka saboda farin ciki. Shi fa daga saman bakwai Allah ya ce a zo a koya masa suratul Bayyina, lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikin. Aka zo koya masa. Manzo Allah ya zo ya zannar da shi, ya karanta masa. Duk da ya iya, amma manzo Allah ya zannar da shi ya karanta masa. Shi yasa kaga babin ke gwada ma manzon Allah ai ba za ka hada su falala da Ubay bin Ka'ab. Waye Ubay kuma ana maganar manzon Allah? Shi ma Ubayyin ya samu daraja ne da matsayi ne saboda alakansa da manzon Allah. Shi yasa duk wanda kake ganin falalarsa da komi, Bai samu falala ba saboda inda cikin sahabbai ne, sai dan alaƙarsa da manzon Allah. To min babu aula in ka zo yanzu kana fifita shehunka, kace ɗaliban shehunka su suna da falala, suna da daraja da sauransu, to min babu aula ɗaliban manzo Allah, ai kaga shi yafi shehunka. Ba za ka hada da shehunka ba. Ko da ka yi ƙarya ka ce shehunka nan jikan manzo Allah ne, ai dai duk yinka bai kai manzon Allah ba. To kaga me wannan na gwada girman darajar su sahabban manzon Allah da matsayin da suke ciki, da ƙwaloluwan darajar da Allah ya musu, da falalar da suke da shi. Wani kwanan nan bai daɗe ba nake gani yake cewa wai cikin malaman shehunsu wai Allah ya yi mafarki ya ga Allah ido da ido, Allah ya karanta masa Ƙur'ani daga farko har ƙarshe da ruwayan Warshu, ya ce kuma ya iya kuma ya ce karantar da shehunsu, shi karantar da shehunsu Ƙur'ani wai da ruwayan Warshu. Wallahi haka na gani wannan wani ya faɗa, kuma baya jin kunya, bai dame shi ba, bai ga wani matsalar ƙarya a ciki ko na ba, a ƙarara kawai ya faɗi wannan magana, ya ce ya yi mafarki ne shehun, malamin shehun su ne ya mafarki ya ga Ubangiji ƙarara, Ubangijin kuma ya karanta masa Ƙur'ani daga farko har ƙarshe da ruwayan Warshu, kuma ya ce malamin shehun su ne. Dan da ya ce ma shehun su ya karatu wajen falala. Ko jiya na ga wani yana program cewa wai Ibn Taymiyyah an kama shi so bakwai, an kama shi malamai sun ja masa kunne yaƙi, an sake kama shi sun ja masa kunne yaƙi. To wannan duk ɓata kanka lokaci yake. Ibn Taymiyyah duk in ka bi inda aka kama shi akan me ne? Akan gaskiya ne. Amma shi Shehu Tijjani da aka kama shi aka kai shi prison, akan me aka kama shi? Akan kuɗin ganye ne. Kuɗin ganye aka kama shi aka kai shi prison. To ashe kaga daraja ya kai ƙololo, an kama ka akan gaskiya. Ko Malam Idris da aka dinga kama shi a garin nan da sauransu ake daure shi, akwai wanda an taba kama shi yayi 419, an taba kama shi yayi damfara, ko an taba kama shi yayi sata? Duk kama shi da aka yi sai dai a faɗi wani sharri a faɗa a ce yayi. To amma shi malamin sa da aka kama shi yayi sata, aka yayi kuɗin ganye, kuma ba a cikin wani littafi ba, cikin Jawahirul Ma'ani. Cikin Jawahirul Ma'ani wanda suka yi alaka da shi suka ce gashi yayi kuɗin ganye, an kai shi prison. To dan Allah waye ne abin aibi a cikinsa? Ni in an kama ni misali dan na yi karatu, Ibn Taymiyyah an kama shi farko akan an zagi manzon Allah ne. Farko an zagi manzon Allah aka kama shi. Saboda zagin manzon Allah aka kama Ibn Taymiyyah aka kai shi prison. A ciki ya rubuta littafin sa Jawabus Sahih liman baddala dinil Masih, bayani na gaskiya akan wanda suka bata addinin Annabi Isa. Wani ba Yahude ne, ba Nasare kai, ya zagi manzon Allah, sai aka zo aka kamo shi, aka zo da shi, malaman fada sai suka yi amfani da dama. Sarki ya kama shi zai kai shi a jiya a masa hukunci. Daga baya sai da suka fito mutanen gari irin wawaye suka dinga jifan shi. Sai malaman fada suka ce Ibn Taymiyyah ne ya sa su, dama suna jin haushin sa. Sai aka sa kama shi aka ajiye shi a prison. Sanadiyan prison kenan. Kuma duk shiga prison ɗinsa akwai date, akwai ran da ya shiga, akwai ran da ya fita. Ƙarshe rayuwarsa ma a prison ɗin ya bar duniya. Eh, to duka wannan Allah dai ya rufa mana asiri. To kaga manzon Allah, duk Ubayyin ya samu daraja ne saboda alaƙar shi da manzon Allah. Duk duniya ba wanda suka fi daraja sama da sahabban manzon Allah, saboda su ne wanda Allah ya yabe su, kuma wanda ya musu tarbiyya ma'asumi ne, manzon Allah ne ya musu tarbiyya. To wannan haka manzon Allah ya karanta ma Ubay bin Ka'ab. Kaga me daraja ce mai girma da ya samu da falala sama da inda kake tunani. Babu fadl istima'il Qur'an wa talab al-qari'u man hafizahu listima'i wal buka'i inda al-qira'ati wat tadabbur. Babi da zai magana akan jin alqur'ani, a zanna a nemo ne karanta muku Qur'ani, kuma in aka karanta ka ji daɗin karanta wannan da aka yi. Bayan ka ji daɗin nan kuma na ɗaya ka ji ka yi kuka saboda wannan, kuma ka yi tadabburin abin da yake ciki. Duka wannan na daga cikin falalar da ake so. In an karanta ka ji daɗi, kuma a karanta ma da daɗi, ka ji ka zanna, in ka ji wasu ayoyi ka yi kuka saboda tuntuntuni, da kuma ka yi tadabburi. Tadabburi zai saka me? Ka yi kukan. Ai me Allah yake cewa waje kaza waje kaza, shine ka tana tadabburin abin da ke ciki. Wa an Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iqra'u alayya. Qala qultu aqra'u alayka wa alayka unzil? Qala inni ashtahi an asma'u min ghairi. Qala faqara'tu an-nisa Hatta idza balagat fa kayfa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Faqala kay kafa aw amsik, fara'aytu aynahu tanzuru fahu tazrufa. Wannan hadisi na Abdullahi dan Mas'ud, idan Allah su tabbata a gare shi. Wata rana manzo Allah ya kira shi, ya ce masa, Abdullahi dan Mas'ud, tunda manzo Allah ma yake cewa wanda yake so ya ji Qur'ani ya koye shi danye sharaf kamar da aka saukar, to ya koyi Qur'ani da irin karatun Abdullahi dan Mas'ud, ya koyi Qur'ani wajen Abdullahi dan Mas'ud. Man sarra an yaqra al-Qur'ana ghaddan kama unzilat falyaqra bi qira'ati ibn Umm Abd. Haka manzo Allah ya faɗa. Abdullahi dan Mas'ud bawa ne da shi da ma'aifiyarsa a garin Makka. Suka musulunta, suka sha wahala har suka zo suka zama makarantan Qur'ani na duniya a tarihi. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa manzo Allah ya ce masa ya karanta masa Qur'ani. Abdullahi dan Mas'ud ya ce, in karanta ma Qur'ani kuma bayan kai aka saukar maka, manzon Allah? Ya ce eh, ina so ne in ji daga wani wanda ba ni ba, in ji wani na ya karanta min Qur'ani. Fa qara'tu an-nisa. Abdullahi dan Mas'ud yana zuwa koyi sai fara ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Sai karanta suratul nisa'i. Yana cikin karatu, yana karatu, yana karatu, har sai da zo inda me ake magana akan inda za a zo me a tara al'umma duka a ranar tashin alkiyama a gaban Allah. Sai aka ce, to manzon Allah, fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida? Ya zaka samu kanka lokacin da damu zo da kowace al'umma ta zo da mai biye mai da ɗan saƙonta, in ta zo kuma dukkan su kowanne annabawa tun daga annabi Nuhu har zuwa ƙarshe ta zo da mutanenta da komi, sai mu saka kai kuma kai da ka musu shaida duka, ya za ka samu kanka kai? Manzo Allah haka aka ga mishi. Manzo Allah zai zama duk annabawa al'ummarsa za su yi shaida ma annabawa sun isar, shi kuma shi zai shaida wa al'umma duka sun isar. Haka Allah ya ce masa, fa kaifa ina idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Allah ya ce, ya zaka samu kanka? Dole manzo Allah ya tadabburi, dole manzo Allah ya kuka. Wannan wani matsayi ne da zai tashi mai asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. Wannan ita ce maqamul mahmud wanda manzo Allah zai tashi a tashin kiyama. Dole yayi kuka, yayi tunani ya zai je ya samu wannan lokacin. Sai manzo Allah ya ce masa, kafa, ya ishe ka, au amsik, ya isa ka, tsaya haka, ka dakata haka. Yace fara'aitu ainahu tazrifani, sai na ga idon sa yana mai tazrifani, suna zubar da hawaye. Manzo Allah ya idan su suna zubar da hawaye. Yace masa, ya ishe ka, ya ishe ka. Yana wani ruwa ya dinga yadda ya dinga maimaita masa, ya ishe ka haka, ya isa haka. Kuma kaga Abdullahi dan Mas'ud Allah ya masa me dacewan ya karanta surar har ya zo wajen da Allah ya magana da manzon Allah karara a ciki. Duk wannan na gwada ma girman jin abin da manzon Allah ya faɗa kuma aka ce yayi, kuma yayi tadabburin abin da ke ciki da sauransu. Wa an ibn Mas'ud radiyallahu an ibn Mas'ud anna Alqama qala kunna bi Hims فقرأ ابن مسعود سورة يوسف، فقال رجل: ما هكذا أنزلت؟ قال: قرأت على رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال: أحسنت، ووجدت منه ريح الكمر، فقال: أتجمع أن تكذب بكتاب الله وتشرب الكمر؟ فضربه حدا. وترانا عبد الله بن مسعود daga Alqama ibn Waqas yake cewa mai Abdullahi dan Mas'ud a garin Hims, yankin Iraki, ya karanta Qur'ani, ya karanta suratu Yusuf. Bayan ya karanta Yusuf, suratu Yusuf, sai wani ya tashi ya ce, a ma haka za unzilat, ba haka aka saukar da ita ba. Kai kaji Abdullahi dan Mas'ud ya ce masa ba haka aka saukar da Qur'ani. Shi wannan bai zanna da manzon Allah ba, amma wai wani ya karanta ya ce, a ba haka aka saukar ba, in na iya ne su. Yace fara'aitu, ya ce qara'tu ala rasul sallama, ya ce ka sani ni fa na karanta wa manzon Allah, a gaban manzon Allah na karanta, kuma na karanta mishi, kuma ya ji, kuma bai ce ba haka ba ne, kuma bai gyara ba. Akwai wani saidan da ya wuce haka? Yace fa qala, ya ce hasanta, ka kyautata. Yace wajadtu minhu rihan kam, da Abdullah Mas'ud ya ce da na kai kusa da shi bakin shi kan shi sai na ji warin giya a jikin shi. Yace atajma'u an tukazzibu bi kitabillah, shin kai kana ga zaka tattara har kana ga zaka iya ƙaryata alqur'ani, zaka ƙaryata littafin Allah, wa tashrabul kam, kuma kana shan giya da sauransu. Fa darabahu hadda, sai aka masa duka, aka masa bulalan haddi, bulala aka masa na haddi saboda ya sha giya. Yana daga cikin abubuwan da na ga kwanaki Farfesa Makari ya faɗa cewa wai Manzo Allah ya ce in mutum ya sha giya sau ɗaya masa bulala, in ya sha na biyu a masa bulala, in ya sha na uku a kashe shi. Tabbas hadisi ne tabbatacce, manzo Allah ya faɗi wannan magana. To amma ai manzo Allah ya zo kuma ya yi nasikin wannan hadisin da wani hadisi da ya tabbata. Wani ya sha giyan sau ɗaya aka bige shi, ya sha sau biyu aka bige shi, ya sha na uku aka bige shi, sai aka rabu da shi. Kaga me ke gwadawa? Wancan haddin ina yake? Kaga an yi naskin shi, wancan ya riga ya wuce, babu shi yanzu. Manzo Allah an yi naskin wannan aikin. Manzo Allah kawai ya tabbatar da cewa me? An soke wancan hukunci. Yanzu hukunci shine wanda ya sha giya masa bulala. Sai ke cewa me yasa ba amfani da wannan hadisi? Kaga wannan akwai kwangi a ciki, akwai kwangi a ciki. Kuma tunda na alfarin ya iya hadisi da sauransu, makarantar hadisi ya koya da sauransu wajen malamin Sharif Saleh, to ya kamata da a ce ya san wannan hadisin da ya goge wannan. Shi ilimi ba alfaharinsa. Wallahi ilimi duk lokacin da kai alfahari sai Allah ya kunyata. Duk lokacin da kaga dai girman Annabi Musa da matsayinsa, ba alfahari yayi ba, a sanin shi ne aka ce shin akan doron ƙasa ko wanda ya fika ilimi? Yace babu. Ba alfahari ba ne. Sai Allah ya ce masa ina akwai wani bawa na fika ilimi, Annabi Khidir. Ya ce to bai yi girman kai ba, bai yi dagawa ba, zai ce rabu da shi da Allah, baran ma je wajen shi ba. Sai Allah ya ce eh, ce ma Allah, ya Allah, ya za a yi haɗu da shi, ya za a yi haɗu da shi in koyi wani ilimin ni a wajensa? Ulul azmi minar rusul, shi yana buƙata ya je koyi wani ilimi. Sai Allah ya ce masa to ka ɗauki kifi da kaza da kaza ku tafi, in ka je waje kaza za ka haɗu da shi. Kuma ya je ya haɗu da shi din, ya ba shi sharaɗi ba zai iya bin sa ba. Ya ce zai iya, satajidni insha Allahu sabiran wala asilaka amra. Ya gaya masa. Suka tafi kuma suna hawa kwale-kwale, Khidir sai balle gefen kwale-kwalen kawai jefar a ruwa. Ya ce masa su ɗauke mu kyauta, ba mu biya kuɗi ba, kuma ka ɓalla musu kwale-kwale, me kake nufi kenan? Sai ce a to ai mun yi ka'ida da kai ba za ka tambaye ni duk abin da ka ga na yi ba, jarabawa ce, ba za ka tambaye ni ba. Ya ce to ka yi haƙuri, kar ka kama ni da wannan kuskuren, sau na yi mantuwa ne, shi ɗaya bar ka kama ni da mantuwan da ne shi ɗan ya mai, kar ka kama ni da wani, la tu'akidni ma nasita, kar ka kama ni da abin da na manta, wala turhiqni min amri usra, kar ka mun gaggawa akan al'amarin da na yi kuskure. Sai aka ci gaba da tafiya. An sauka kwale-kwale, ana sauka, wasu yara suna wasa, ko sai ya kama wuyan wani yaro sai ya murɗe kawai ya kashe shi. Ya ce a kuma a qatalta nafsan bi ghairi nafsin laqad jita shay'an nukura, ka kashe rai ba tare da rai ba, ka ba da wani abin da ba a so kuma. Ya ce ka manta abin da muka yi da kai? A ya ce to a yanzu kan shikenan, amma to daga yanzu kar ka sake mun uzuri, in na sake yin wani abu kawai ka mun hukunci abin da muka yi alaka da kenan. Sai suka ci gaba da tafiya. Ba Annabi Musa ya sa kansa a tarko ba? Sai suka je wani gari, suka yi a sauke su, aka ki saukan su, aka kore su. Sai ga wani gini zai faɗi kawai, sai aka sauri aka Annabi Musa kida ya ce masa tare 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 tare, aka tara dangan, aka mayar, aka gyara dangan, aka yi yaɓe, aka gyara musu. Sai ce masa laushi talatta kasta alaihi ajara, inda ka so da ka karɓi sakamakon wannan gyaran, tunda sun ki ɗaukan nauyin musu aje ma gidajen su, to da haka ka dan karɓi kuɗin gyaran da ka dan yi na dangan. Sai ce to haza firaqu baini wa bainak, to yanzu ai uzuri ya kare, dama kai ka sa kanka a tarko, kai na ɗaya an yi haƙuri, kai na biyu an yi haƙuri, na uku fa sai ka ce shikenan. To duka ya zo ya bashi labarin kuma abin da ke tafiya. To duka wannan yana daga cikin abubuwan da ke gwada ma shi ilimi ba alfaharinsa, ba a ɗagawa, ba a gwada cewa an iya. To duk lokacin da ka gwada ka iya, sai Allah ya gwada kaskantawanka, kaskancinka da sauransu. Babu fadl fatihati wa kawatim suratul baqara wa hassa ala qira'atu ayatayn min akhir al-baqara. Babi da zai magana akan falalar suratul fatiha da kuma ƙarshen suratul baqara, ayoyin nan guda biyu, amanar rasulu da suka rage daga amanar rasulu zuwa ƙarshe, da kuma kwaɗaitarwa da karanta ta wa'annan ayoyi na ƙarshe, ana so a dinga karanta su. وعن ابن مسعود البدري رضي الله عنه قال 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 رسول الله صلى الله عليه وسلم: الآيتان من آخر سورة البقرة من قرأها في ليلة كفتاه. Wannan hadisi na Abdullahi dan Mas'ud, yaddan Allah su tabbata a gare shi, yake cewa manzo Allah ya ce ayoyi guda biyu da suke ƙarshen suratul baqara, wanda ya karanta su cikin dare sun isar masa. Wannan ayan in ka ji maganganu da malamai suka yi sai ka sha mamaki. Suka ce kafatahu, Ta isar masa da sallan dare, ba ya yi sallan dare ba, sun ishe shi. Kafatahu, ta isar masa, ba dole sai ya yi shafa'i da wuturi ba. Ta isar masa ba daga sharrin shedan da duk wani abin da yake halittan Ubangiji. Ta isar masa game ga rayuwarsa duka. An tafassara daban-daban da falalar da ke cikinta. To wannan na gwada girman falalar amanar rasulu. Wasu suka ce a ana nufin amanar rasulu ne da kuma me sura da me da ayatul kursi. Wasu ke faɗan haka. Amma dai abin da ya tabbata shine me amanar rasulu shine, saboda duk abin da aka ce me amanar rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli la nufarriqu baina ahadin min rusuli qalu, sai aka tsaya a nan da Allah ya saukar iya nan, sai sahabbai abin ya musu nauyi. Sai Allah ya ce eh ku ce me qalu sami'ina, suka ce kar ku ce me ku yi irin na Yahuda da Nasara, sami'ina wa asaina, ce sami'ina wa atana, sai suka ce sami'ina wa atana rabbana ghufranaka, mun ji mun yi da'a ya Ubangiji ka gafarta mana, gafarta ka muke nema. Ya ce qad fa'altu, Allah ya ce an karɓa. Kaga mai ghufranaka rabbana wa ilaikal masir, gare ka muke koma. Rabbana atina ma wa'adtana ala rusulika, duka me kaga me duka wannan abubuwan, duka abubuwan da yake ciki Allah ya ce duka na amsa, na amsa, duka Allah yake cewa mun karɓa. Shi yasa in ka ji zaka kwanta ka karanta amanar rasul, ka karanta ayatul kursi, to zai ishar ma sharrin shaydanu. Ka karanta falaki, qul huwallahu uku, falaki uku, nasi uku. In zaka karanta ba wai zaka to kamun ka karanta in kai haka zaka yi tofi, tofi uku zaka yi, ba iska zaka tofa. Tofin ana yi ne kamun a karanta, ba sai an gama ake tofin ba. Ana yin in kai haka to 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 so uku shikenan iska ka hura. Sai karanta qul huwallahu, ka karanta uku, ka karanta falaki uku, ka karanta nasu uku, kuma hannunka na kusa da shi. Wannan iskar da ke cikin hannunka shine zaka shafa a jikinka gurgurun inda hannunka ya taba. Shikenan. In ka shafa sai ka karanta ayatul kursi, sai ka karanta amanar rasulu. Sauran azkar in ka samu kayi shikenan. Amma dai ya zama ko baka yi sauran ba, ya zama dai ƙarshen abin da zaka faɗa cewa me Allahumma inni arsaltu nafsi ilayka wa wajjahtu wajhi ilayka ragaban wa rahaban ilayka la malja wa la manja minka illa ilayka Allahumma amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalta. In ka ce wa bi rasulika kai kuskure. Dan wanda ya karanta a gaban manzo Allah, da manzo Allah ya karanta masa ya ce wa bi rasulika, ya ce wa bi nabiyyika alladhi anzalta arsalta. Wa bi nabiyyika, in ka ce wa bi rasulika duk ɗaya ne, amma manzon Allah ya ce a'a wa bi nabiyyika, inda ya fara ne da manzon Allah ya gyara masa. Kaga ba za ka canja wani kalman da ya faɗa ce ba, ba za ka kawo wani abu naka ka sa a ce ba. Manzon Allah ya ce wanda ya faɗi wannan in ya mutu to dan aljanna ne shi. Na'am. Alaikum assalam.
Yayin da mutum ya tofi uku ɗin nan, zai shafa ne sai ya karanta
Eh. A'a, sai ya karanta. Eh, a'a. In yayi tofi haka to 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 uku, sai ya karanta qul huwallahu, sai ya karanta falaki uku uku, nasi uku, sai ya shafa a jikinsa, sai ya karanta ayatul kursi, sai ya karanta amanar rasul. Wannan shi ake.
Shi kuma karanta ne ba shafa.
Eh, ba shafawa, shi karantawa ake. Shi karantawa ake. Eh, shine dama a nan da mu tsaya, dama ya kare hadisi. Amin. To wannan duka na gwada ma manzo Allah yake gwadawa man qara mai aiki da suratul baqara fi lailatin kafatahu. A wani ruwaya ce cikin fi lailatin kaga me kafatahu, sun isar masa. To lalle mai mutane su tsaya su dage addu'a, ba abin da ya fi shi da daraja da komi. Muna roƙon Allah wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka rufa mana asiri, Allah ka rayuwar mu akan musulunci, Allah ka ji kan iyayen mu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka ɗauki karkar bar mu da wayan mu da dabaran mu, Allah ka ba mu shugabanni na gari, Allah ka ba mu shugabanni da za su ji tausayin mu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.